Emmanuel Macron, yau duk wani zalunci, gwada isa da yin ƙarfi da jiji da kai ba abu ba ne da wamamme a wajen Allah. Emmanuel Macron, ni Bashir Mutari ba ni da wata matsala da mutanen ƙasar Faransa, amma ina da matsala akan yanayin siyasar ku ta fannin Afirka. Mutanen Afirka mun jima da muka raba igiya akan mulkin mallaka, amma sai da aka samu marasa kishin Afirka suka haɗa wannan igiya. Yau gashi Faransa ta yi ƙarfin shugabanninmu, shugaban ƙasa ya koma mataimakin shugaban ƙasa, don na tabbatar da cewa babban shugaban ƙasar Afirka yana Faransa. Amma sun ji tsoro, sun ji bazata akan abin da ya faru a Mali da RCA, abin da ba su taɓa tsammanin yana iya faruwa a wannan lokaci. Domin na tabbatar da cewa yau a inda muke, Faransa na cikin rudani don sun san cewa igiyar halaka da sauran ƙasashe ta sha rana, ta cire, babu wata sa'a da za su samu a nan gaba idan matasan Afirka suka tashi. Ni Bashir Mutari na jinjina wa shugaban ƙasar Mali bisa kan wannan namijin ƙoƙari da kuma cire tsoro ga zukatan matasan Afirka. Allah ke ɗauke da ƙasar Mali ba mutum ba. Ouf! Toutes mes félicitations, monsieur le président. Toutes mes félicitations, monsieur le président Assimi Goïta. Muna nan ba da jimawa ba, ban san zanga lokacin ba, amma lokaci na zuwa. Niger za ta sabke gamman da ke kanta. Abu ne mai wahala domin Niger na ɗauke da ɗaliban Faransa da yawa. Ni Bashir Mutari ba na tsoro kuma ba na fargaba akan fahimtar da matasa akan neman inci. Lokaci ya yi matasa. Mu.